Saboda haka mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima ta koyo da koyarwa da karantarwa da wa'azi da ilmantarwa da taimakon juna, wasu da dukiyarsu, wasu da lokacinsu, wasu da iliminsu, wasu da basirarsu. Madama amfanin jama'a kenan, kowa akwai ni'ima da baiwa da Allah ya masa. Yanzu an ce wani ya gina masallaci, wani kace ya gina shi ba zai iya gina. Yanzu Malam Sawi ɗin nan kace ya gina masallaci, kaga ai ka ballo ruwa. Eh? Ko Malam Sha'ibun nan yanzu kace tafi ya wa'azi masallatai 100 ma sai, amma kace tsaya gina ɗaya, kaga an samu alkhairi. To saboda haka kowa akwai, amma an kace karantar maka ya wuni yana karantawa, ba abin da ya shafe shi, yi zai ta yi kawai. Ba kuka ce ga ruwan sha ba ma sai ta yi kawai. To ko kowa akwai abin da Allah yake buɗe masa. Babuka ne da yawa Allah yake buɗe wa mutane, kowa kuma akwai ta inda zai shigo, akwai ta inda zai taimaki addini. Kuma wannan abin da kuke gani yana amfani a duniya, yana amfani a lahira. Mafi yawan waɗanda zaka ga zuriyarsu alheri ya dawwama ko ya wanzu ko ya daɗe ana cin moriyarsa, abubuwan da iyaye suka yi ta shuka na alheri ne yake bin iyalan. Mafi yawan zaka ga gida ya tarwatse, ya watse, kowa ya kama gabansa, irin waɗannan zaka ga alheri ne bai dasu sosai ba. Za ka ga wasu iyaye suna ta alheri, in an ce ko su ta addu'a, su ta addu'a, su ba sa jiran sai addu'a ta amsa. Yanzu ai addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi tun shekaru sama da 2000, Allah ya amsa, sai ya aiko Annabi Muhammadu da ita. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai waye? Yace ni addu'a Annabi Ibrahim ne. Yace rabbana wa ba'as fihim rasulan. Tsakanin wannan addu'a da aiko manzo Allah shekara nawa? Kusan 2000. Sai da aka iyaye 60 tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu, hula 60 ne. Amma addu'a ta karɓa, amma Allah ya sai a hula ta 60 ya saka ta. So da haka wata ran za ka yi ta roƙo Allah ka ba mu yaya na gari, ka ba mu zuriya na gari, kai mana arziki, kai mana wadata, kai sadaka, kai ta kyauta.